Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Abokai da 'yan uwan Isra'ilawan nan da Hamas ke riƙe da su sun gudanar da wani zama na musamman cikin dare a tsakiyar birnin Tel Aviv a daidai lokacin da suke jiran labarin sakin su. A ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma, Hamas ta amince da sakin sauran mutanen da take riƙe da su daga nan zuwa kowane lokaci. Za a mika su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross, ita kuma za ta mika su ga Isra'ila. An yi imanin 20 daga cikin 48 suna raye, sai kuma gawarwaki 28. Daga bisani yarjejeniyar ta yi tanadin Isra'ila za ta saki fursunonin Falasɗinawa kusan 2,000.
They include 250 prisoners serving life sentences.
Wakiliyar BBC ta ce sun hada da waɗanda aka yi wa ɗaurin rai da rai 250 da kuma kusan 1,700 da aka kama a Gaza tun farkon yaƙin da ake tuhuma wato da ake tsare da su ba tare da tuhuma ba. Wani jami'in Isra'ila ya ce wata tawagar ƙasa da ƙasa za ta fara aikin gano gawarwakin mutanen da har yanzu ba a kai ga gano su ba. Shugaba Donald Trump ya isa Isra'ilar, inda ake sa ran zai gana da 'yan uwan mutanen da Hamas ɗin ke shirin saki kafin ya yi jawabi ga Majalisar Dokokin ƙasar. Daga nan ne zai tashi zuwa wurin shaƙatawa na Sharm el-Sheikh da ke Masar domin halartar taron rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma. Da yake zantawa da manema labarai cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One, Mr. Trump ya ce ya yi imanin cewa an kawo ƙarshen yaƙin. Ya ce duniya baki ɗaya ta gaji da faɗan. To Donald Trump ɗin ya ce yana iya amincewa ya tura wa Ukraine gudunmuwar manyan makamai masu linzamin nan na Tomahawks idan har Rasha bata amince ta kawo ƙarshen mamayar da take yi ba. Mr. Trump ya ce watakila ma zai yi magana da Rashan domin jin ko sun shirya ganin makamin a sararin samaniyar su. Wani kalami da ake gani a matsayin barazana ga Rashar. Yana magana ne jim kaɗan bayan ya tattauna da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky.
Далекобійність. Ми бачимо.
We see and hear that Russia is
Mr. Zelensky kenan ke cewa muna ganin yadda Rasha ke nuna fargaba akan Amurka za ta iya bamu makaman Tomahawks. Wannan alama ce ta yadda matakin zai taimaka wajen samar da zaman lafiya. A baya dai Rashar ta bayyana cewa samarwa Ukraine wannan makami zai kasance wani babban al'amari da ka iya sake dagula al'amura. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A rantsar da shugaban wata babbar rundunar sojin Madagascar da ya goyi bayan masu zanga-zanga Domos Tenan Piculas a matsayin shugaban rundunar sojin ƙasar. Har ila yau rahotanni sun ce shugabannin sojin ƙasar sun gudanar da wani taro da jam'iyyun hamayya domin tattauna makomar Madagascar. Lamarin dai ya haifar da fargabar juyin mulki a tsibirin na tekun Indiya, wanda a baya-bayan nan ake ta samun tashe-tashen hankula tsakanin masu zanga-zanga da gwamnati akan ƙarancin ruwa da wutar lantarki. Tun ranar Larabar da ta gabata ba a sake ganin shugaban ƙasar Andry Rajoelina a bainar jama'a ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da kafa sabuwar majalisar ministoci da yammacin jiya Lahadi bayan shafe mako guda ana takun sakar siyasa a ƙasar. Firaministan ƙasar Sebastien Lecornu, wanda aka ɗora wa alhakin kafa wata sabuwar gwamnati kafin gabatar da kasafin kuɗi, ya zaɓi ci gaba da tafiya da wasu da ke kai da dama. An sake naɗa Laurent Lecoeso a matsayin wato aminin Ukraine a matsayin ministan kuɗi, yayin da Jean Noel Barrot zai ci gaba da kasancewa a matsayin ministan harkokin wajen ƙasar. Laurent Nunes, shugaban 'yan sandan Paris, shine zai zama sabon ministan cikin gida. Daftarin kasafin kuɗin da ake sa ran za a gabatar ana nuna fargaba zai haifar da gagarumar rarrabuwar kai a tsakanin 'yan majalisar ƙasar da dama. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashi kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ana sa ran nan gaba a yau Litinin Hamas za ta saki 'yan Isra'ila 20 da take riƙe da su da kuma garuwakin sauran da suka mutu. Falasɗinawa ma a nasu ɓangaren na jiran a sako ɗaruruwan fursunonin da ake tsare da su a Isra'ilar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu ci gaba a yadda ake gudanar da ayyukan jin ƙai a zirin na Gaza. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
'Yan uwa da abokan arzikin mutanen da aka yi garkuwa da su da sauran jama'ar Isra'ila sun shafe dare suna murna da fatan ganin 'yan uwan nasu da za a sako. A bisa yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla dai, za a sako dukkan mutane 20 da suka rage a hannun Hamas. Daga baya kuma Isra'ila za ta sako Falasɗinawa akalla 2,000 da suke zaman yari a Isra'ilan.
Daga cikinsu akwai fursunoni 250 da aka yi wa ɗaurin rai da rai da kuma wasu ɗaruruwa da aka kama a Gaza a lokacin yaƙin, amma ba a kai ga yanke masu hukunci ba. Kakakin gwamnatin Isra'ila ta yi bayanin tsarin da suke da shi a ƙasa.
We are expecting all 20 of our living hostages to be released together to the Red Cross.
Ta ce muna sa ran a miƙa dukkan mutanenmu 20 masu rai da ake tsare da su ga ƙungiyar Red Cross, kuma a kwaso su ba tare da wata tangarɗa daga Hamas ko wata ƙungiyar ta'addanci ba. Za a shigar da mutanen zuwa yankin da Isra'ila ke da iko a Gaza, daga nan kuma a wuce da su zuwa sansanin Ra'im da ke kudancin Isra'ila. Ayyukan jin ƙai sun fara inganta a Gaza cikin 'yan kwanakin nan bayan cimma yarjejeniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ita da abokan hulɗarta sun raba kayan abinci ga ɗimbin jama'ar Gaza. Mayakan Hamas sun ci gaba da sintiri a kan tituna yayin da aka samu rahoton harbe-harbe tsakanin su da wasu ƙungiyoyin Falasɗinawa.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, yau ne ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASUU ke tsunduma yajin aikin gargaɗi na tsawon mako 2. Wannan na zuwa ne yayin da ita kuma gwamnatin ƙasar ta lashe takobin aiwatar da tsarin nan na ba aiki ba biya ga malaman da ke shirin fara wannan yajin aiki. Ga rahoton Ahmad Kaba Idris.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta baiwa mambobinta umarnin fara yajin aikin gargaɗin ne bayan cikar wa'adin da suka baiwa gwamnati a watan Satumbar da ya gabata kan ta biya musu bukatunsu. Ƙungiyar ta ASUU ta zargi gwamnatin da yin kumbiya-kumbiya wajen tattaunawa da ita, lamarin da ya janyo wannan mataki na shiga yajin aikin. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine jami'in tsare-tsare na ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa shiyar Kano, ya mun ƙarin bayani.
Mun yanke hukuncin cewa a ba gwamnati sati 3 saboda sun roƙa cewa a ba su sati 3, cikin wannan lokaci za su yi abin da ya kamata a kai, amma abin takaici a sati 3 nan ya wuce ba a yi ba. Muka ƙara kiran wani taro na gaggawa, aka sake ba gwamnati sati 2 da fatan cewa za su yi abin da ya kamata. Abin takaici gwamnati ba su yi komai a kai ba, kuma wannan sati 2 da aka ba da ya ƙare daga jiya Lahadi a 12 ga watan 10 na wannan shekara a kai. Saboda haka muka ga babu abin da ya dace mu yi illa mu bawa mambobinmu umarni su janye daga aiki na sati 2, da fatan cewa wannan mataki da muka ɗauka zai farkar da gwamnati ya sa ta yi abin da ya kamata a cikin wannan lokaci a kai.
Na kuma tambayi farfesan ko sun yi la'akari da tasirin da matakin da suka ɗauka zai haifar ga karatun ɗaliban?
Yayin da ka zo ka zauna ka ce ka ɗauki ma'aikaci ya maka aiki, ba ka iya biyan sa haƙƙinsa. Wannan ma zai iya sawa ma'aikacin bai yi abin da ya kamata ba, kuma zai shafi ɗaliban. A yanzu matsalar biyan kuɗin wuta kawai ya isa jami'o'inmu matsala, balle a zo a maganar gine-gine da kayan aiki da sauran abubuwan da ya kamata a kai.
Kamar ɗaliban da ke jarabawa, mecece makomarsu?
A yau Litinin daga ƙarfe 10 na safe, wasu daga ƙarfe 11, kowane rassa na wannan a jami'a domin su aiwatar da wannan ƙuduri da uwar ƙungiya ta ƙasa ta ba da. Daga lokacin da suka aiwatar da wannan taro suka sanar da hukumar makaranta, to daga wannan lokaci a yajin aiki ya tabbata wannan jami'a, kuma duk wani abu da ya shafi koyo ya shafi koyarwa to ya tsaya kenan har kuma sai bayan sati 2 idan an dawo, da fatan cewa kafin sati 2n gwamnati za ta yi abin da ya kamata a kai.
Wannan na zuwa ne yayin da ita ma gwamnatin tarayya ta kira ga ƙungiyar ta ASUU da su dawo teburin tattaunawa maimakon tafiya yajin aikin, wanda idan suka ƙi za su iya aiwatar da tsarin nan na ba biyan albashi idan ba aiki. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta Najeriya Folashade Biro ta fitar, ta zargi ƙungiyar ASUU da ƙin bayar da haɗin kai wajen kar su tafi yajin aikin, duk da yunƙurin da aka dinga yi na ganin an samar da daidaito. A mabambantan lokuta dai, ƙungiyar ta ASUU ta buƙaci gwamnati da ta aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma a baya da suka haɗa da batun albashi da tallafin bincike, tare kuma da inganta kayayyakin aiki ga jami'o'i da dai sauransu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To za ku iya samun ƙarin bayani kan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com.
Masana sun soma tsokaci kan wani muhimmin taron shugabannin ƙasashe da gwamnatoci na Akaba Conference da za a gudanar a birnin Roma na Italiya kan sha'anin tsaro a yammacin Afirka da Gabas ta Tsakiya. Taron da ake sa ran farawa gobe Talata 14 ga watan Oktoba ya ƙunshi shugabannin ƙasashe da gwamnatoci da manyan jami'an leƙen asiri da sojoji daga ƙasashen Afirka da wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da masu zaman kansu na Afirka ta Yamma domin lalubo bakin zaren warware wannan matsala. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin na Roma da yammacin jiya Lahadi domin halartar wannan taro. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Tafiyar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa wannan taro na zuwa ne a daidai lokacin Najeriya ke fuskantar manyan kalubalen tsaro, daga ta'addancin ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabas zuwa ayyukan 'yan fashi da garkuwa da mutane a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Wannan mummunan hali, wanda ya lashe rayuka da dama kuma ya durƙusar da tattalin arzikin yankuna da dama, ya sa gwamnatin tarayya ke neman sabbin dabarun yaƙi da matsalar, inda ta kalli haɗin gwiwa da ƙasashen waje a matsayin wata muhimmiyar hanya ta samun mafita. Barista Audu.